Wannan shirin da za ku kalla, kamfanin Rufaida Yogurt ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Kinga, mai da wukar, babu komai tsakaninmu.
Face zumuncin da data ta hada.
Wannan wace iriyar data ce?
A1 Data ita take kawo ta gidan nan, domin kana amfani da ita tana da ƙarfin network, shi sa take amfani da hotspot ɗina.
Gaskiya ni dai daga yau kawai ka nuna mata yadda za ta riƙa siyan datan nan da kanta.
Shikenan? Ku shiga Play Store ko App Store.
Ku ɗauko manhajar A1 Data ku yi rijista.
Nan take ku fara ɗibar garaɓasa.
A1 Data nan ne kololuwa wajen samar da data mai gwaɓi. Za ku sayi data ko katin waya da TV cable subscription kamar DSTV ko TV da Star Times. Ana biyan kuɗin wuta da ruwa da A1 Data. Ƙarin abin burgewa, suna mayar da katin waya gundarin kuɗi nan take ga wanda ya kuskure wajen saka kati, siyan pin na WAEC, NECO, duka ana yi a A1 Data. A1 Data, igiyar ƙulla zumunci mai armashi.
Kun san me ma'anar daɗi? A irin wannan lokacin ka samu Rufaida yogurt mai sanyi, musamman mai ɗanɗanon strawberry ko kuma mai ɗanɗanon coconut ko mai ɗanɗanon banana.
Abin da ya fi komai daɗi, ka samu damammiyar furar Rufaida yogurt mai sanyi ka sha, ko da kana cikin damuwa kuwa, na san za ka manta da shi.
Ƙarshen daɗi ki samu biredin Rufaida da zazzafan shayin ki, ko ki samu farfesun ki mai bala'in daɗi a gefe, ko kuma ki samu kwanki ki lankwashe shi, sai ki buga ko ki danna, sai ki matsa, sai ki kai baki. Bismillahir rahmanir rahim.
Kowannen ku na ji kalar santin da ya yi akan kayan kamfanin Rufaida. Amma kun manta da abu ɗaya. Bature na cewa water is life. Musamman ruwan sha na kamfanin Rufaida mai sanyi da sanyaya mu.
Muna da rassan kantunanmu ta ko'ina a faɗin ƙasar nan Najeriya. Rufaida.
Duba bakan gizo, ina bakan gizo, mene ne bakan gizo? Wata saƙa ce bakan gizo, wani launin bakan gizo, wata kalar kuma shodiya, wata koriya, hakanan zama na duniya. Bakan gizo, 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 bakan gizo. Inda akwai bakan gizo, inda akwai bakan gizo, inda akwai koka gizo, inda akwai bakan gizo. Tafi nema a duniya, yar da kayo bakan gizo. A faɗi nan a tashi nan a zauna, wata rana bakan gizo. Wanda ka raina a duniya, wata rana yayi kamun gizo. Wane ne ba wane ne ba ka je kai yo duba. Kowa kaga ya zama wani, wane ne kai duban gizo. Zance na sakar bakan gizo, ka je kai.
I give you and then. Mommy, how far? I shock you. Ya ke gani?
Wannan kwalliyan fa?
Mummy, wannan kwalliya na yi kyau ko?
A dama kai mai kyau ne.
Allah?
Yau kuma sai ina? Don wannan kwalliyan da naga kayi ban taɓa ganin ka da irin shi ba, yau kuma sai ina za a je biki?
Ai mummy, yayin da nake ta baki labari ne, yau za a birthday ɗin, shine zan dan je in dan tashi kan gayuwa gurin, kin gane? Mummy, yarinyar nan ita ce ta hana ni shan komai da nake faɗa miki.
Haba boy. Daga jiya zuwa yau fa ka bani labarin yarinyar nan ya fi so 1000. Idan ma karatu ne, ai ya ci na ɗauki wannan haddar. Ba ni labari na gaba.
Yanzu kawai da kin san me mommy, abin da nake so labari na gaba shine ki taya ni da addu'a in samu yadda zan kalmashi cikin zuciyarta gaba ki ɗaya.
To, dama kai ka san baka da tasirin da zaka iya mallakar ta har kake tunanin zaka samu?
No mommy, irin yana da kyau a ce a samu yana da irin confidence ɗin nan, kin gane? Ni kuma na san ina da shi, so ban da problem da haka, kin gane?
Confidence.
Mhm.
Allah ya kyauta.
Kina ji na mommy?
Ina jin.
Yanzu ba na sata amsa.
Idan bata mun ba fa?
No, na san za ta yi miki. Yanzu ke tsaya. Ba kya son yarinyar da za ta tsayar da ni na tsaya tsayin daka na shiryu na zama mutumin kirki, ko kuma ba kya so ki sami yadda za ta ɗaura ni a hanya madaidaiciya?
Shikenan, ya isa. Yanzu me kake so?
I need money.
Oh, wato ba ma dan Allah ba kenan.
No mommy, Allah yana ba wa malamai dama ne su yi kira wa bayi dan su shiryu. Kin gane? Ni kuma Sharifa ita ce malamata.
Oh, boy, kai da Sharifan nan ko?
Mommy, yanzu abin da nake buƙata, I need money. Ina bukatan kuɗi.
Baka gajiya da maganan kuɗi?
No mommy, yau fa birthday Sharifa ne. So kin ga.
Ɗan zamani kenan. Boy, yau kuma ni za a yi wa wayan ta kaina aka biyo? Nawa kake so?
Hello?
Salma, tun ɗazu ina gidan makeup amma baki zo ba, ina Zee ɗin?
Wallahi ga mu nan muna wani shago a kasuwa. Zee ne take ta neman wani a baya. Ni wallahi yunwa ma nake ji.
Za ku taho nan ɗin?
Wai gurin makeup ɗin?
Gaskiya ba za mu zo ba, yunwa muke ji. A'a, to idan muka zo makeup ɗin za a mana ne, ai mu ba makeup ɗin za a mana ba. Haba Zee, ai ko ba za a muku ba ya kamata ku zo ku taya ni ko da bidiyo ne in samu na posting tun da yau ranar birthday na ne. Ki same mu a gida gaskiya.
Kin ga, rabu da ita, za mu zo.
To dan Allah ni dai ku yi sauri. Tunda dai kun ga dai ba wani taron birthday zan yi ba. Kawai ku yi sauri ku zo ku dan taya ni bidiyo in samu yin na posting yau ranar birthday na. Kin ga shi kenan. To, sai kun zo.
Wow, gaskiya kin yi kyau. Faɗa miki wani abu. Kyan fa da kika yi fa, kyau ne irin kyan nan da baka isa ka misalta shi.
To na gode sosai.
Ni ba sai kin mun godiya ba saboda yau ranar ki ce, ranar ki ce ta musamman, rana ce da aka tanaje ta dan ke yau. Ba fushi, ba ɓata rai, ba wani tashin hankali, kin gane? Ki fara'a ki komai, babu komai, Allah mun ce miki ke. Gaya miki gaskiya? Eh? Yau ban isa in misalta irin yadda ya kamata ki kasance cikin jin daɗi da nishaɗi ba. Ina zuwa.
To na gode, thank you sosai.
Bari in kira mommy in gaya mata yadda kike mugun haɗuwa.
Video call? A'a, kar ka kira ta. Saboda ka san in ka kira mommy za mu daɗe. Wanda dai mu je inda ka ce mu je. Au, Yauwa, ɗan tsaya. Bara su Salma su zo saboda mun da su za su zo.
Ki ce musu mu mun yi gaba.
Ba za su ji daɗi ba, ni na tilasta musu na ce su zo.
Kar ki damu, za mu biya musu, za mu biya su kuɗin wahalar da za su yi. Kar ki damu. Kin ji ko? Hello Mommy, har kin dawo?
Kana ina?
Mommy, ina tare da Sharifa.
Ka tabbata?
Wallahi Mommy, da gaske nake. Ni ina zan je in ba gurin Sharifa ba yanzu? Ba na zuwa ko ina sai da wajen.
Na san halinka fa, ni na haife ka. Ba na so ka sa kanka a matsalar da za ta zo ta dame mu baki ɗaya. Ya kamata fa yanzu duk wani abu da zai zama maka matsala, kai ƙoƙarin kiyaye shi.
Insha Allah zan kiyaye, Mommy.
Ina kyakkyawan surukata?
Gata.
Hello, salamu alaikum.
Aminu wa alaikum salam surkuwata, kyakkyawan surukata. Happy birthday. Na gode sosai kuma na ji daɗin jin muryarki. Ki ci gaba da ƙoƙarin da kike yi na canja Sharif. Kuma na gode miki sosai. Allah ya saka miki da alkhairi.
Ok, insha Allah. Na gode, Mommy. Na gode sosai.
To shi kenan ‘yata, Allah ya muku albarka.
Okay Mommy, bye.
To sai ka dawo, don Allah ka kula da kanka.
Sai na dawo.
To na ji, sai ka da Allah ya albarka.
Okay.
Kai.
Je na ce ta gama ba, ce a ban gama ba, makeup nake. Su Mommy har da kwalliya. Ba ta ba? Me faru?
Wani ne yake ta leƙawa tun ɗazu.
Malam, me ka leƙa mutane mota?
Kamayya lafiya, ra'ayina ne kawai.
Me abin kallo a nan? Ko kai ɓarawo ne, kana ganin akwai abin da za ka yi ɗauka a cikin motar nan ne?
Ba dai ka gama sadaka baka ba mu ba.
An ƙi a baka, ko kai ko ɓarawo ne kai za ka zo kwata an kai ɓarawo ne ma.
Kai, ni za ka rena hankali, ka gane kama da ɓarawo?
Ka rena ma hankali.
An gaya ma.
A'a, Sharif, kar ku yi faɗa.
Kaga yaya.
To. To san da ƙoƙari, san da ƙoƙari. Bismillah.
To kaga idan
Eh. Ikon Allah.
Masha Allah.
Bismillah.
Ina ganin yanda tafiyan nan ta mana sauri.
Eh.
Wato idan har muka kammala da su, ina ganin ma iya koma a yau ma.
A to, dama mana. Ai ba zai gagara ba dan mu gama a yau mu koma. Ai shi Kawu Bala ne yake ganin kaman tafiyar ba za ta yi ba. Tunda ka gani a rana guda na kan baro Kano in zo nan Gombe kuma in koma.
Amma dai ba kai kake tukin motar ba ko?
A wake, kai ma ka san Falalu ne ke tuka na yi.
Falfalu kenan, Falalu zaka ce.
Ai fa kam sarkin gudu ba.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ah.
Sannun ku da zuwa. Salamu alaikum. Na gaji. Ya hanya.
To bismillah. Bismillah mu zauna. Bismillah, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Ya hanya.
Alhamdulillah.
Masha Allah.
Sannu.
Allah ya albarka. Allah ya sa wannan zaman da za mu ya kasance cewa ya zama mai amfani gare mu.
Amin ya Allah. To Alhaji, da farko dai ni sunana Alhaji Labaran Dan Maliki. A tare da ni ina tare da Kawu Bala wanda muka taho tare da shi da kuma ƙanina Mansur. Alhamdulillah, abin da ke tafe da mu shine mun zo ne domin nema wa ƙaninmu Abdulhamid Dan Maliki auren Sharifa. To don haka a taƙaice dai zan ce muku mun taho da shirinmu na na gani ina so, mun taho da kuɗaɗenmu in Allah ya daba. Wannan shine abin da yake tafe da mu.
To, ni dai sunana Ibrahim Wakili, kuma ƙane ne na jini ga Alhaji Datti. Mun san da zuwanku domin tuntuni Sharifa ta sanar da mu, don haka muna muku maraba lale, sannan ku da zuwa.
Sweetheart, ki haƙuri, kin ji? Duk mood ɗinki ya sauka. Yau fa ranar ki ce, birthday ki ne. Wannan rana ce ɗaya daga cikin irin ranakun da Allah ya ware miki. Bai kamata ki fushi ba, kamata ya ce kina jina ki fara'a, kada ki bari komai ya ɓata miki rai. Na san dai ni ne na jawo wannan abun ku. Wancan matsalar da mace ya rigima da muka yi ko? To ki haƙuri. To ki haƙuri, insha Allah ba za a kuma ba. Today is your birthday, is your day. Yawwa, ko ke fa.
Salamu alaikum. A'a. Figo, Figo.
Ya. Babban mutum.
Ya ake?
To ya gari?
Wallahi na dan hau da mota ta ne wai za a wanke min, to kuma ina ta jira a wanke wannan, ban san ina masu wanki ne, ta waye?
Yes.
Ban gane guess ba. In canka?
Mota ta ci.
Gaskiya ne ma.
Mota wallahi mutumina.
Yaushe kai mota, Figo?
Wallahi yau yau ɗin nan.
Kai, Allah ya sanya alheri.
Amin amin.
To ai kenan abu biyu ya haɗe, dole a wanke ta. Tunda mutuniyar ka Sharifa tana birthday, ga social media nan ta cika da hotunanta.
Ba biyu ba ne, uku ne.
Murna?
Yes, ga mota, ga birthday din Sharifa. Sannan kuma gashi an kai kuɗin na gani ina so.
Dan Allah ka bari.
Da a yau.
Gaskiya ka gama da ni. Sharifa yau alƙawari ya cika.
Wallahi tallahi.
Ka ce kenan yanzu ana Gombe.
Wallahi. Kawu Mansur ne suna can yanzu ma na san sun dira.
Za ka zama ango. To ai ka kyauta, saboda me? Soyayyarka da ita gaskiya ta jima, wajen shekarar ku 8 kusan in ce kai da Sharifa.
Kaga rayuwa ko, shi yasa ba a san jojin dan adam. Yanzu mutanen da suke tunanin yaudarar ta nake ba gashi kuma lokaci yayi ba yanzu.
Wallahi amsa ta.
Na huta da mutanen nan da suke daddamun nan nata. Yanzu kan ma wani ya ƙwace min ita. Yanzu ta zama tawa. A'a.
To kai Figo, waye zai iya ƙwace ma Sharifa? A wannan mugun kishin naka mutum ya je ma ka make shi.
Ga ta nan dai halak malak yanzu.
Allah ya sanya alheri. So nake yin dan samu na yi sallah, ban yi azahar ba.
Okay.
Amma har yanzu ba su gama ma ba, ina mai wanki?
A kai. Sauke ta mai gida za a sa tasa. Sauke ta haka ta yi.
Allah ya sanya alheri.
Amin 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 amin. Sai mun yi magana.
Ba ta haka kawai ɗora ta mai gida. Ai duk wanda zai so Sharifa ni ya so.
Wannan shirin da kuke kallo, kamfanin Rufaida Yogurt ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Laifi datan da muke amfani da ita ne.
Idan kuka sake yaro na ya mutu a cikin asibitin nan, sai na kai ƙarar wannan asibitin.
Zuwan BBK Data ta sauƙaƙa komai.
BBK Data?
Ƙwarai kuwa.
Ai ku bamu da data mai ƙarfi a kasuwan nan.
Bani nan baki.
080. Amma
BBK Data kenan, ƙarshen tabbas.
Masha Allah.
Ya haka kuma za ka tafi?
Na sha'afa ne. Ku shiga Play Store ko App Store.
Ku sauke manhajar BBK Data.
Ku biya dukkan bills na amfanin yau da kullum.
Da BBK Data nake biyan duk wani kuɗin jarabawa.
Masu buƙatar API documentation, BBK Data muni na ɗaya.
Tabbas kake nema na connectivity.
Ku nemi BBK Data, ita ce ƙarshen tabbas.
Da BBK Data za ku yi downloading sannan ku yi uploading a sauƙaƙe. BBK Data.
Ƙarshen tabbas.
Sai godiya.
Sana'ar maganin gargajiya sana'a ce mai daɗaɗɗen tarihi. Manyan ƙasashen duniya suna aiki kafaɗa da kafaɗa da masana magungunan gargajiya. Wannan ce ta sa wani haziƙin matashi mai ilimin addini, mai ilimin zamani yake ba da gudunmawa. Yakan hana idonsa bacci domin bincike wajen samar da magungunan gargajiya. Hakan ta sa yake zagaya ƙasashen duniya domin halartar tarurrukan ƙara wa juna ilimi na magunguna domin sharewa jama'arsa hawaye. A dalilin haka ne cibiyar da yake jagoranta ta Annur Islamic and Herbal Medicine ta sami kyautar karramawa ta shekara ta 2024 da kuma shekara ta 2025. A yanzu ina mai farin cikin gabatar muku da Ibrahim Suleiman, shugaban wannan cibiya ta Annur Islamic and Herbal Medicine.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulullah. Kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar, sunana Ibrahim Suleiman Annur. Yunkurinmu na faɗaɗa bincike wajen zaƙulo muku ingantattun magunguna wanda ta sa muke yawo ƙasashen duniya daban-daban ya kai ga cimma nasara, domin mun samar da maganin hatsabibiyar cutar nan ta hepatitis B. Wannan magani mun sa mai suna Hepacure. Magani ne da ke magance matsalar cutar hepatitis B cikin ƙanƙanin lokaci. Sannan maganinmu na Kilinza mun ƙara inganta shi. Mun ƙara masa suna wato Kilinza Plus. Bayan ƙara suna an ƙara masa inganci domin zai yi maka aiki riɗi biyu sama da wanda na farko yake yi maka. Sannan muna da maganin ciwon suga da muka sawa Diafri da kuma maganin hypertension wato hawan jini, shi ma mun samar da maganin shi da yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Masu matsalar jinnu, cibiyar Annur na da sashi na musamman da ta tanada domin magance matsala na jinnu da kuma matsala na sihiri. Dukkanin wata cuta da kake fama da ita, za ka iya tuntuɓar jami'anmu ko kuma kai mana magana ta lambobin da muka saka. Babban ofishinmu na anan birnin Kano, muna da ofis a garuruwa kamar Abuja, Lagos, Daura, Funtuwa, Minna, Jalingo, Yola da kuma birnin Maiduguri. Babban albishir ga al'ummar da ke jihar Plateau, mun samar da ofishi a nan cikin garin Jos, insha Allah. Sai kuma ƙasar jamhuriyar Nijar inda muke da ofis a Niamey, Tawa, Difa, Arlit, Maradi, Agadas da kuma birnin Zandar. Sai ƙasar Cote d'Ivoire muna da ofis a nan birnin Abidjan. A ƙasar Ghana muna da ofis a Accra da kuma birnin Kumasi. Ƙasar Kamaru muna da ofis a birnin Douala. Ƙasar Chadi za ku same mu a N'Djamena. Mazauna Libya za ku samu magungunan mu a nan birnin Tripoli. Mazauna ƙasar Saudi Arabia muna da wakili a nan birnin Makka.
Yarwa Data Sub, data daidai da zamani. Daga bayyanar Yarwa Data Sub, matsalar data ta kau.
Yarwa Data Sub. Da mun zo, zance ya ƙare.
Amfani da manhajar Yarwa Data Sub yana cika muradin mabukaci.
Bayan data da katin waya, muna da pin na dukkan jarabawa, bills kowane iri, API documentation nan muka fi kwarewa.
Yarwa Data Sub.
Canja kati ko kuɗi zuwa asusun banki. Yi mu'amala da Yarwa Data Sub domin kawo sauƙi cikin fasahar zamani.
Yarwa Data Sub, data daidai da zamani.
Yarwa Data Sub, Data daidai da zamani.
'Ya'yan itatuwa na da matuƙar alfanu a jikin ɗan adam. Don haka kamfanin Rufaida suka burge ni wajen kawo 'ya'yan itatuwa a sabon samfurin kayan su na Rufaida.
Kwarai kuwa Alhaji, shi yasa kamfanin Rufaida suna matuƙar burge ni. Ba fa su jima da kawo mana Thick and creamy ba. Muna sha muna annishuwa kuma.
Wannan gaskiya ne.
Ai ni momi ba abin da ya fi burge ni a sabon samfurin Rufaida yogurt na fruit pieces. Ba wanda na fi so na fi jin daɗin sa kamar wannan 'ya'yan itaciyar strawberry ko kuma wannan coconut.
Ni ko anti na fi son mai kayan itaciyan peach ko kuma chocolate.
Sabon kayan kamfanin Rufaida na Fruit Pieces na nan a kowane shago a faɗin ƙasar nan. Kada a manta, 'ya'yan itatuwa na gina jikin ɗan adam. Ku yi amfani da Fruit Pieces na kamfanin Rufaida.
Fruit Pieces, sababbin kayayyakin kamfanin Rufaida.
Wannan shirin da kuke kallo, kamfanin Rufaida Yogurt ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Wannan kuɗin da ka tura min fa, ba ka biya kuɗin hayan ba?
Miliyan 7 ne na saka miki. Birthday gift ɗinki ne na baki. Ko a ƙara miki miki?
A'a, no. Na yi farin ciki sosai. Kar ka sha mamaki, wannan shine alert na farko da ya fara shiga wayata a matsayin nawa.
Kar ki damu. Ke dai ai yau ranar ki ce.
To hakan yayi, amma ina da magana mai muhimmanci da ta daɗe tana damuna. Kasancewar kun taso daga Kano, kuma abin da kuka sani ne Abdulhamid da Sharifa sun daɗe suna tare.
Gaskiya.
Ya kamata mu kawo ƙarshen wannan damuwar da ta daɗe tana damuna.
Ai tsakanin Abdulhamid da Sharifa ai sun jima, babu wanda bai san ƙaunar da take tsakaninsu ba. Amma wace irin damuwa ce ta yaran naka?
Ina samun ƙorafe-ƙorafe daga kowane ɓangare. Dangina, mutanen unguwarmu, mutanen garinmu suna damuna akan cewa na ƙyale Sharifa tana zaman kanta a Kano da sunan karatu. Tana tare da ƙaninku kusan shekaru. Kasancewar haka ya saɓa addini, ya saɓa wa al'ada. Shin yana santa kamar yadda ta shaida mana tana son shi har ta gabatar mana da shi?
Ƙwarai kuwa, ai yanzu Abdulhamid ai bai kya ce yau an ɗaura aurensu da Sharifa ba. Kuma wannan shine abin da ya dace. Kuma a yi wannan abin ma a yi shi a gama kowa ya huta ɗin ai yafi.
To alhamdulillah tunda na ji da haka. Don haka ina ganin bari in je in kirawo liman da ɗan autanmu in ya so su mun su zo su shaida a yi shi gaba ɗaya, sai ku koma Kano, in ya so daga baya a yi bikin.
Shikenan.
Ya yi haka?
Ya yi mana.
To shikenan. Bari in je, bari in je.
Kuma wannan ya ta kwana gidan su. Gaskiya ne. Kaga mun tafiya ta yi nasara.
To mu je.
Ki ɗauka mana.
A'a, ba na so in ɗauka ne saboda matsalar gida ce.
Okay. Sai ki ta makalewa bayana. Ki ɗauki wayan.
Ba sai na ɗauka ba, na gaya ma matsalar gida ce. Ba na so hankalin ya tashi.
Yawwa, to kaga yanzu fa an samu sabon lamari, zance ya canja. Mahaifinta ya ce ya gaji da zaman ku haka, ba wani magana ai ta jula-jula. Aure kawai ya ce a ɗaura muku aure, da haka za a ɗaura muku aure da kuɗin da ka turo mu. A nace baka kana ji na? Yawwa, to ka ji yanda abin yake ciki. Don haka yanzu bugo maka waya na yi in gaya maka za a ɗaura auren daga baya a yi biki.
Amin wa alaikum salam. Wa alaikum salam.
Yawwa.
Yawa.
Amma baka da fito.
Na gajiya, barkan ku ne. Yawa sannu, yawa, masha Allah, masha.
To, alhamdulillah. Yanzu ina shi waliyin angon?
Ni ne, Allah gafarta malam.
To bismillah, ina waliyin amarya?
Karamukallahu, gani nan.
To bismillah, sai ai siga.
Kamar yadda kuka sani, sunana Alhaji Labaran Ɗan Maliki. Ina nema wa ƙanina Abdulhamid auren ɗiyarku Sharifa.
Sunana Ibrahim Wakili. Na bawa ɗanku Abdulhamid auren ‘yarmu Sharifa.
Alhamdulillah. Mun zo a bisa sadaki ₦100,000.
Na amince da sadakin Sharifa ₦100,000.
To alhamdulillah. Alhamdulillah. To jama'a kun shaida.
Mun sha mun shaida.
To alhamdulillah. Sai mu yi wa annabi salati.
Sallallahu alaihi wasallam.
Surprise! Thank you, thank you, thank you, thank you. Happy birthday. Thank you. Happy birthday.
Salma, ya ake ciki ya?
Happy birthday.
Thank you, thank you. Kuna ji, bari ɗan zo minti ɗaya.
Okay. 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 Okay, okay, okay.
A'a. Har da abbanmu? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Aure kuma? A'a kai haba.
Sharifa, an ɗaura mana aure da ke yau. Na kira wayarki
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Aure kuma?
Amma yanzu zan zo gidanki mu haɗa a can.
Ya Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka saka wani abu ya lalace.
Lafiya? Me kike a nan tun muna can ciki ana ta neman ki?
Ba komai, amma fa akwai ɗan matsala ne.
Wace irin matsala?
Kana ji Sharif? Dan Allah bari in je in dawo shaf shaf, yanzu zan dawo.
Haba a Sharifa, wani irin ki je ki dawo? Ki zo mu je, ki bari a tashin an tashi koma me kin san ba zai fi ƙarfin mu koma menene.
Baka gane ba ne, matsalan abin da ya shafi family na ne, shi yasa nake so yanzu nan zan je in dawo.
Duk matsalar ta shafe ki ta shafe ni, me yake faruwa?
Sharif, ba za ka gane ba ne abin da yake faruwa, idan na faɗa maka sai ya taɓa alaƙa ta da kai. Yanzu nan zan dawo, minti 2 za ka bani, yanzu zan dawo insha Allah.
Matsala? Rushe.
To kawo, Allah ya saka da alkhairi.
Masha Allah, mutanen kirki ne. Suna da kirki. Kai, kai sa asirkai.
Kaga abokina, da Allah daure ta haka ya isa kawai, sauri nake.
Gashi to. Ahan, ka bar canjin ma kawai.
Daga ina kike? Tun ɗazu ina kiran ki a waya ba ki ɗauka, kuma na yi miki text kin karanta amma baki min reply ba.
Ina cikin Adaidaita Sahu ne. Sannan kuma ban yi tunanin ma za ka kira ni a waya a wannan lokacin ba saboda abubuwan da suka faru a baya.
Daga ina kike?
Daga wajen makeup nake. To wai kai meye ma naka, Abba, na tambaya na daga inda nake? Ba na son hayaniya. Ka bar ni in buɗe ƙofa mu shiga cikin mu je mu yi magana.
Ke ni ba ni da iko in tambaye ki daga inda kike?
Kar ka min hayaniya. Ka bari in buɗe ƙofa mu shiga cikin gida, in so mu je mu yi magana.
Ki zauna mana.
Ni ai ban ga ta zama ba. Ina zama ya kama ni? Kawai ka faɗa min abin da ya kaka saboda ina da uzurin da yake gabana.
Kamar ya in faɗa miki abin da ya kawo ni? Baki san cewa an ɗaura mana aure ba?
Ai dalilin da ya sa kenan da message ɗinka ya shigo ya sa na dawo, na bar uzurina.
Kai kai kai, wallahi baba yayi mana yayi maganin mu. Ya ɗaura mana auren ba zata.
Ni fa gaskiya ban amince da wannan auren ba.
Me yasa?
Saboda ko kai ma ai sai ka ji tsoro akan wannan abun. Balantana ni babu wanda ya kira ni ya min magana akai. Kawai sai dai in ga message ɗinka ya shigo wai an ɗaura mana aure. Wallahi sai da na ji kamar a mafarki.
Wallahi ni ma haka na ji ba, Sharifa, kamar a mafarki. Amma da aure da mutuwa duk tsari ne na Ubangiji. Kin ga Allah ya nuna ƙudurinsa akan mu ko?
Abba, ni fa gaskiya ban shirya ba kuma bana murna da wannan gaggawan auren.
Ah, to ai laifinki ne ba laifina ba ne. Ni na kira ki, ƴan uwanki sun kira ki, duk kin ki ɗauki waya.
Oh, ashe ma Umma da Abba da ƙanwata sun kira ni kenan.
A to, ana gaya miki ba, dan Allah ki saki ranki. Kin ga kin yi kwalliya, kin yi kyau. Kuma duk abin da ke tunani ake wa amarya wallahi zan miki haddadina. Ba abin da ba zan miki ba. Ba da za ki shigo ba ki ga mota a waje ba? Ai ni ne na siyi mota ɗazu.
Dan yi shiru, bari mu ji waye.
Ya na ga dukkin tsorata. Kin fure. Wai waye ne ne?
Ka fito ka gani mana, Sharifa tana nan?
A wannan ai hauka ne. Kai ne kake neman Sharifa?
Eh, ni ne, ka ce mata Sharif ne ya zo.
Sharif kuma? A ƙofar gidan nan? Me ya kawo Sharif ga Abba? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Me ya tsakaninka da matata?
Matarka kuma? Ba na sani na hankali kamar ya matarka. Sharifa! Sharifa! Fito ki gaya min wannan gayin ya ban gane aure ba, wani irin aure kuka yi da ita?
La hakimu.
Ji mana. Faɗa min wannan gayin me yake faruwa?
Ki masa bayani mana kada ya bata mana lokaci.
Ni ma haka ya faɗa min.
Ke ji mana da Allah, wani irin yanzu yake gaya miki da Allah, ba fa na son rainin hankali. Gaya min gaskiya, ko dai auren dole je ne ma a gidanku ne? Muna gurin party an neme ki an rasa. Eh, duka ƙawayenki ba wanda ya san dalili, ba ma wanda ya san me yake faruwa. Ki gaya min me yake faruwa, ki gaya min gaskiyar me dalili.
Ɗauki mana, Umma ce take kiranki. Ki ɗaga mana. Ba za ki ɗaga.
Ah.
Hello?
Na'am Umma.
Ke amarya, ina kika bar wayar taki? To Allah ya sanya alkhairi.
Amin Umma.
Au, Abba, ashe kana kusa.
Eh, ina kusa Umma.
Sai ta dawo Gomban. Kuma sai ku natsu yanzu, ku ba yara ba ne. To Allah ya sanya alkhairi Abba.
Amin Umma, mun gode. Sharifa, wai waye wannan kika kasa cewa Umma amin dan kina gabansa? Ki gaya mun waye na ce.
Gaskiya na fuskanci akwai wata kullalliya a ƙarƙashin wannan matsalar tsakanin nan da ku kai, ko dai auren dole ka je ka nema wa yarinyar nan. Ke yanzu ƙawayenki suna can a zaune, ba wanda ya san me yake faruwa, ana fati kin baro gurin fatin gabaki ɗaya. Eh? A wannan Sharifa, dole ki biyo ni, gaskiya zan kwata miki yancin ki. Dan wallahi wannan kamar auren dole za a yi miki.
Ka tafi da ita?
Kwarai kuwa.
Ka ce ka tafi da ita?
Kwarai kuwa.
Ga fili ga mai doki, shege ka fasa. Wallahi baka isa ba.
Saboda na fi ka muhimmanci da daraja a gurin ta, shi yasa ba za ta iya cewa komai ba, my brother.
Sharifa, ba za ki magana ba ne? Yana ta surutan banza da nobi.
Ta inda zaka gane cewa na fi ƙarfin ka, shi yasa ba za ta yi magana ba.
Sharifa, wai da a gaban ki ake irin wannan, kin kasa cewa komai?
Saboda na fi ƙarfin ka ne shi yasa ta kasa cewa komai.
Kai, look.
Ko baka ji ba?
Abba, dan Allah ku bari. Sharif, dan Allah ka bari, kaji.
Ba ta bayanta. Ka ba ta bayanta aka ce. Irin masifa ce wannan. Ana ta yaƙi da masu haɗa auren dole, amma kai ka je wai a haɗa maka auren dole da wadda ba ta son ka, ba ta ƙaunar ka. Sai in ga wanda ya isa ya hana ni tafiya da ita, sai na tafi da ita, kuma baka isa ka sa a yi mata auren dole ba. Me haka? Haka ake yi? Kawai ka tasa 'yan mutane a gaba ka je ka sa a yi mata auren dole? So take yi ba so take yi ba. In tana son amma ai za ta buɗe baki ta yi magana kowa ya sani.
Abba, me yake faruwa ne?
Abin ne ya ɗaure min kai ya bani mamaki. Ɗazu ba na gaya ma cewa an ɗaura min aure da Sharifa ba? Amma wannan gaɗin ya zo yake jayayya a kai, ya faji da kunnensa mahaifiyarta ta yi magana, amma still yana magana, ya ƙi yadda da mutane.
To ai wannan ba abun mamaki ba ne. Ba wanda bai san soyayyar ka tsakaninka da Sharifa ba. Kai malam, ga hanya ka wuce.
Malam, kana ji na? Idan ka ga yau ban tafi da Sharifa ba, to sai dai in babu raina. Kuma kaga ɗaukar raina a gurin ku ba ƙaramin aiki ba ne.
Wow. To ai tunda baka sani ba, it's late for you. Saboda haka baka isa ka raba auren da Allah ya riga ya haɗa ba.
Kaga jima na abokina. Idan ka ga ban tafi da Sharifa ba a nan gurin, to sai dai mutuwa ne. Ka gane? Sai dai ko raina za ku ɗauka. Sannan kuma ku kun san cewar kun yi kaɗan ku ɗauki raina kai da shi.
Wannan ba abun mamaki ba ne. Amma dai aure ba abun wasa ba ne, kuma ba za ka yi nasara ba. To kai menene naka kake ma kanka mummunan albashi? Baka jin zaka ji kunya ka shiga tsakanin mata da miji?
Hello Faiz. Na tura ma location ɗina, ku zo yanzu yanzu, ina son ganin ku, ka ɗebo guys ku taho, ka gane? Eh. Ka ina dalla ku zo kawai dalla. Kinga kina ji na? Kina so na, ina son ki. Ba na so ki ga abin da zai faru a gaban ki. Kin gane? Ki zo mu tattara ki bi ni mu bar gurin nan. Kin gane? Dan wallahi tallahi ni ban shirya rabuwa da ke a yanzu ba, sai dai in duk mutuwa za a yi a mutu. Ki ji dai na faɗa miki.
Abba, ina ganin alamu yana cewa wannan kamar yana da ɗan taɓo hankali.
Kwarai kuwa, wannan ai rashin hankali ne ma maganar nan. Mai hankali yaushe zai zauna yana irin wannan maganar?
Kai waye kai da zaka ɓata mun suna a gaban matar da zan aura? Waye babanka a Northern Nigeria?
Ni kake ma wannan tambaya?
To waye shi?
Kana so ka san shi?
Ha? Okay. Taron dangi za ku yi min kenan.
Inna lillahi wa inna ilaihi, dan Allah ku bari.
Taron dangi za ku yi min kenan. Eh?
Eh din.
Taron dangi za ku yi min?
Eh.
Ina zuwa mu je.
Sharif, wuka kuma? A'a, ka bari.
Wani sai bari su illata ni. Duk shagen da ya mazo suna buga masa ƙarfen nan.
Banda wuka, Sharif. A'a, ku bari fa, ku bari, ku bari fa. A'a, dan Allah ku bari. Wuka, Sharif, wuka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Shikenan.
Sharif, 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 Abba. Sharif, Sharif ka tashi! Sharif ka tashi! Abba. Kun kashe shi Abba, Abba kun kashe shi, shikenan. Abba mun shiga masifa, inna lillahi. Sharif! Sharif ka tashi!
Wannan shirin da kuke kallo, kamfanin Rufaida Yogurt ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Kaga, dan Allah idan zaka tura min kuɗi na ka tura min. Idan kuma ba za ka tura min ba, in san matakin da zan ɗauka. Saboda na saba ganin 'yan ƙarya irin ku da suke zuwa nan cin abinci.
Ki haƙuri mana, abin da nake ƙoƙarin yi kenan. Network ɗin ne ba shi da kyau.
Ni dai ka tura min kuɗi na.
Kai. Yawwa. Haba Rabe.
Dan Audu.
Rabe dan Allah ki haƙuri mana. Ƙoƙarin turowa fa nake yi yanzu. Wajen da nake ne babu network wallahi.
Dan Allah ka fidda ga kunya ka turo min kuɗin mutane.
Haba ba ku da wallahi. Ana ta ƙoƙarin yi muku abu.
Kunga, kowannen ku ya kama hotspot ina yanzu ku biya bukatun ku. Saboda na tabbatar datar ku ce ba ta da inganci.
Password ɗin fa?
No, ba password.
Masha Allah.
Haba. Malam, wace irin data ce wannan duk Allah mai gudun tsiya?
Umar Bojo data ta ce data mai inganci wanda ba ta da gargada.
A Umar Bojo Data jarabawar WAEC, NECO da NABTEB duka ana biya. A Umar Bojo Data za ku iya subscription na GoTV, StarTimes da DSTV. Umar Bojo Data tana da inganci da rahusa. Umar Bojo Data.
Ma fi mishkila.
Zo sassauci maganin su da inganci a cibiyar sassauci. Babban daktan yana nan yana kula da duk jama'an nan.
A sassauci, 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 sassauci.
Sassauci maganin su da inganci.
A sassauci, wani irin maganuka kuke bayarwa a daidai wannan lokacin?
Akwai sabon product ɗinmu mai suna Ubangidan Fita Kunya. Muddin muka haɗa maka kai amfani da shi, to ba kai ba samun saɓani kai da iyalinka.
Sai kuma wanne?
Sai kuma masu aikata aikin da Allah ya hana, wanda kullum muna faɗakarwa a kansa, to muddin ka san ka aikata, su ma idan muka haɗa musu magani za su samu lafiya bi iznillah.
Sassauci, wani irin taimako ka nema wa 'ya'ya mata musamman masu rikicewar al'ada ko rashin haihuwa?
Akwai haɗi da muka yi musu tanadi na musamman wadda in aka yi amfani da shi za a samu lafiya.
Sassauci, wani irin tanadi kuka yi wa 'ya'ya mata a yayin al'ada waɗanda suke fama da ciwon mara?
Matsalar sanyi kenan, shi ma akwai magani ingantacce insha Allah.
Sassauci, muna buƙatar mu san guraren da ofis ofis ɗinku suke don al'umma masu buƙatar magungunan ku.
Muna da ofis Kano, Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri da kuma garin Kaduna. Sa'an nan muna da ofis Nijar, Cote d'Ivoire, Saudiya da kuma ƙasar Benin.
Sassauci, akwai al'umma da dama da suke buƙatar magungunan ku, sannan bakku da ofis a garurrukan su. To ta yaya za a yi su samu irin waɗannan magungunan cikin sauƙi ba tare da sun sha wahala ba?
Duk mai buƙatar maganinmu muna tura maganinmu cikin ƙanƙanin lokaci. Duk ƙasar da kake ko garin da kake za mu tura maka shi insha Allah.
Sassauci, mun gode.
Masha Allah. Masha Allah.
Wannan shine abin da muke buƙata kuma mun samu, alhamdulillah.
Malami za a baka?
Yawwa, tuwo nake so miyar kuɓewa.
To?
Eh, da man shanu.
To?
Dan Audu, yar yayi ta sauka?
Ta sauka.
Kan plate ɗaya.
Malam, a bani yar yayi.
Yar yayi? Ta sauka. Yawwa. Yar yayi, yar yayi.
Malam, ni ma a kawo min yar yayin.
Yar yayi? An gama.
Wai mecece yar yayin nan?
Shinkafar Rufaida Rice. Kamfanin Rufaida Yogurt masu yin kayayyakin kwalam da makwalashe suka yi shinkafa yar yayi saboda ingancinta da kyawunta ake mata lakabi daga buhu sai tukunya.
Malam, ni ma a kawo
Yar yayi? An gama.
Malam, ya haka?
Ha? Ni ma yar yayi zan ci.
Kai. Ya dai?
Mu ma kawo mana yar yayi.
Mu ma kawo mana yar yayi.
Yar yayi? Yar yayi. Yar yayi? Yar yayi. Yar yayi? Yar yayi. Yar yayi.
Sabuwar shinkafar Rufaida Rice ba ta caɓewa, ga daɗi ga kuma auki. Ku dafa kaɗan ta cika tukunya. Ana samun ta a shagunan Rufaida da kuma shagunan sayar da kayayyakin abinci a ko'ina. Domin neman ƙarin bayani a tuntuɓe mu a ofishinmu ko kuma lambobin wayoyinmu. Sabuwa 'yar yayi. Rufaida Rice.
Wannan shirin da kuke kallo, kamfanin Rufaida Yogurt ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Ku zo mu bar wurin nan. Ku zo mu bar wurin nan da Allah.
Bai kamata mu tafi mu bar shi ba. Gaskiya ni dai babu inda zani.
Ki zo mu tafi mana.
Maganar ceton ran shi fa ake yi.
Sharifa, dole mu tafi fa. Saboda kafin wannan tsotsin ya same shi ya riga ya sanar da abokansa fa. Saboda haka ku zo mu tafi.
Maganar ceton ran shi fa ake yi. Don Allah kada ku tafi ku bar shi a wannan halin.
Wai me yasa kike bijire umarninmu? Ba kya jin tsoron abin da zai biyo baya ni?
Ba na tsoron komai, kuma ba zan taɓa nadamar wahalar da zan sha ba in dai har zan ceci rayuwarsa.
Da dukkan alamu lalle zuciyarki cike take da hujjar wannan kafiyar da kike. Lalle sai kin taimaki mutumin da ya fito da wuka da kansa da kansa ya soki kansa.
Kai dalla ka zo mu tafi, kar ka biya mata.
Ya gari, in dai ni ne mijin ki bi umarni na, ki zo mu bar gurin.
Tabbas kai mijina ne, amma kuma ba a bin umarnin abin halitta a saba ma Ubangiji, don haka babu inda za ni, Abba.
Ka zo mu tafi.
Wato idan ke ya rufe ba kya tantance mutumin da mugun nufinsa ya koma a kansa. Eh?
Haba Abba, maganar ceton ran shi fa ake yi.
To ai shi rai na ya so ya ɗauka. Don ko shakku ba zan ba, wallahi tallahi idan ya mutu wuta zai ji. Eh? Da tuni fa yanzu zance ake ni ne kwance a nan gurin inda yake. Haba Sharifa.
To shikenan, tunda ka tsira za ku iya tafiya, amma ni dai wallahi ba zan bi ku ba, kuma ina so ka sani ko na bi ku ba za mu taɓa tsira ba daga ni har ku.
Ki zo mu tafi. Ki zo mu tafi.
Wallahi Abba ba zan bi ku ba. Rai ne fa.
Sharifa.
Waye? Kai me kake a nan wurin?
Caji na kawo gurin Anti Shari.
Ka je bata na anjima ka dawo. Ah, ya ka tsaya? Ka je mana anjima ka dawo.
Waye?
Wani ya ne wurin ya kawo caji, amma na sallame shi. Don haka ka zo mu bar wurin nan, ya zama dole mu bar wurin nan.
Ba za ki tafi ba?
Ka zo mu tafi, ka ƙyale ta. Taurin kai take da shi, ka zo mu tafi.
Ki zo mu tafi.
Ka zo mu tafi, ka ji kanka ciwo. Kulle ƙofar gida.
Sharif ka tashi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ina cikin masifa. Sharif ka tashi da Allah.
Sharifa, su waye suka masa haka? Me ya same shi?
Tsautsayi ne, faɗa suka yi da su Abba.
Ina fatan dai bai mutu ba ko?
Insha Allah ba abin da ya same shi. Amma ina zuwa.
Ina za ki je Sharifa, ina za ki je ki bani cikin wannan halin, ni cikin tashin hankali, ina zuwa?
Yanzu nan zan dawo, yanzu zan dawo, ina zuwa.
Kafa ki tafi fa ki bani a cikin wannan halin ba Sharifa.
Ba Salma, zan tafi in baki a cikin wannan halin da ke ana ki tunanin, ina zuwa.
Wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illa. Wallahi zan ga gudu ta banni.
Chinedu. Don Allah ka zo mu je ka taimaka min.
Menene ya faru?
Dan Allah ka zo mu je ka taimaka min, ka zo mu je ka gani kar ya mutu.
Madam Sharifa, calm down. What's the problem?
Ba za ka gane me nake magana ba, ka zo mu tafi, dan Allah ka taimaka min, wallahi ina cikin wani hali, ka zo mu je. Mu je, mu je, mu je, Chinedu. Chinedu, zo ka gani. Zo ka gani. Shigo, shigo, shigo. Chinedu, please, dan Allah. Zo ka gani. Zo ka gani. Duba ka gani Chinedu, ya za mu yi mishi?
Madam Sharifa, menene wannan?
Gashi nan dai tsautsayi ne, duba ka gani ya za mu yi.
Ba abin da zan yi, I can't do anything. Remove me out of this. Ba zan iya ba.
Chinedu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Salma, shi ma ya ki taimako mu, Salma.
Kira min Sharif da wayanka.
To ranke da. Ina ta kiran lamban baya ɗauka.
Akwai matsala.
To.
Lafiya kalau fa Sharif bai fita. Kuma gashi yanzu ina ta kiran wayarsa baya ɗauka. Sharif ya yi hankali yanzu. Baya kin ɗaukan wayata a duk inda yake. Anya.
Ranke daɗe, watakila baya kusa da wayan ne.
Allah ya sa lafiya.
Kin gani ko? Yanzu gashi kin tona kanki asiri kuma ba mu samu biyan buƙata ba. Mun yi bi babu.
To Salma, ya zan yi? Na rasa yadda zan yi yanzu, me mafita? Me yake ganin ya kamata mu yi ni da ke?
Na tuno wani abu.
Menene?
Mu kira Zee.
Yanzu kina ganin Zee har ta kai amintun da za mu iya gaya mata wannan halin da muke ciki?
Ai ba gaya mata zami ba. Kiranta zami mu saka ta a ciki tsamo tsamo yanda ba za ta bari asirin mu ya toni ba.
Eh, to mu kira ta, mu kira ta. Dubo wayar.
Biyo tana, biyo tana, kan biyo tana, kan biyo tana, so tana, so tana. La ilaha illallah. Wannan rayuwa muka zai cikin mu da shi. Wallahi tallahi ko inda ina da hali da na mai da duk wannan abun ya zama mafarki ne, ko kuma in mai da hannu agogo ya zama baya, ya zama duk wannan abun bai faru ba da gaske ba ne.
Tunani kake kai? Ni tunanin da nake kuskuren da muka yi da ba mu taho da Sharifa ban muka bata a can gurin. Ai babban kuskure ne wannan.
Ai babban kuskure da kai shine da ka aure ta. Na tabbatar da cewa da baka aure ta duk wannan abun bai faru da mu ba.
Gali, kai da nake gani kamar kana da hankali, kai kake faɗan irin wannan maganar? Kai kake gaya wa aure haka? Yanzu haka kai kana tunanin cewa a rayuwar aure akwai wanda ba shi da alkhairi? To bari ka jin gaya ma Gali, akwai a lot of alkhairi a cikin aure.
Ba na gaya maka ba ne domin ka yadda da abin da nake faɗa maka, amma dole ka gasgata abubuwan da suke faruwa da kai domin za su ci gaba da faruwa da kai ko ba za su daina ba.
Ba wannan ce damuwata ba, domin gobe ta Allah ce, kuma yana da iko akan ya sauya komai.
Kana yawaita ambatan Allah a cikin abubuwan da ka jefa kanka da kanka.
Duk wannan jayayyar da kake ba haka nake zato daga gare ka ba. Sharifa dai matata ce. Eh, abin da ake expecting daga gurin aboki na gari shine shawara ta gari lokacin da kake buƙatar shawara.
Abba, wai ni kake kallo kake faɗa min cewa matarka ce? Au kana sawa a ranka kenan wai cewa bana son ka aurenka da ita ne? Ina so ka maimaita a cikin zuciyarka, bana son auren nan naku, kuma ina so ka gane cewa ba a mummuna kuskure ma a mai da shi kyakkyawa. Mummuna ne mummuna ne, kyakkyawa kuma kyakkyawa ce, ba za ta taɓa canzawa ba. Shi yasa kai kanka ba za ka iya rubuta matsalolin da soyayyar ku ta jefa ku ba.
A yanzu to na tabbatar cewa ka fita daga siffar amini. Babu komai a cikin kalamanka illa discouragement da nake samu daga gurinka da kuma ƙara fatan jefa na a matsala.
Za ka iya kira na da komai idan ka so, to sai mene? So what? So fucking what? I don't care. Na faɗa ma gaskiya.
Wannan ya nuna cewa aurenka da ita babu alkhairi.
Akwai alkhairi.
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 Babu alkhairi.
Na ce akwai alkhairi.
Babu alkhairi.
Ta shiga bata ɗauka ba fa.
Ƙara kiranta, ƙara kiranta.
Kina ina ne nake ta kiranki baki ɗauka ba?
Wai kuna ina haka ne? Ke kin tafi, shi ya tafi. Sharifa tana nan tare da ke ne?
Yanzu haka kina gurin ne ke?
Eh, ina wajen. Mutane suna ta ƙorafi ko dai a sallami kowa ne su tafi.
Zai, kina ji wani abu ne ya taso mata na gaggawa wanda ba za mu iya tattaunawa ba yanzu tukunna.
Na tabbata wannan sakar abban ne ya haifar mata da matsala ya ɓata mata wajen baddinta. Ai shi yasa in dai har bata rabu da shi ba, wallahi sai ya kai ta ya baro ta.
Akwai maganar da nake so mu yi da ke.
Ina jin ki.
Kinga, ba shi ma kawai za mu zo gidanki mu same ki.
Ina fata dai lafiya.
Ba lafiya ba. Ke dai kawai in kin je gida ki sanar da mu za mu zo.
To shikenan, sai kun zo. Ni yanzu zan wuce direct gida.
Eh, na faɗa maka ne. Yanzu yanzu wace irin asara ne baka yi ba? Ta lokaci, ta dukiya, ta lafiyarka. Gaya mu wace baka yi ba a yanzu. Ka faɗa mu mana. Yanzu yanzu ka gaya mu wani aboki naka guda ɗaya ya tsaya maka a rayuwarka, ni kaɗai na rage maka. Saboda duk kowa fita da sabganka ya rabu da rayuwarka, kai kaɗai kai rayuwa kai kaɗai. Saboda irin wannan taurin kan da Allah ya baka, da baka jin shawara, baka son wanda yake son ka tsakani da Allah. Ina dab da fita da wannan kaddarar taka, sai ni ma gashi ta shafe ni. Kuma na tabbatar da wannan gayan da muka bari cikin jini, na tabbatar a halin da ake ciki yanzu ya mutu.
To Gali, idan ya mutu amma ai bai rataya a wuyanmu ba, dan ba mu muka kace shi ba.
Kai ne ka sa haka, amma lamarin shari'a ba yadda baya kasancewa.
Gali, me yasa zuciyarka take da cike da burin ganin na faɗa cikin matsala?
Kada ka zarge ni da komai. Wannan shine masomin sakamakon abin da ka aikata a baya.
Fa shine dalilin da yasa aka fi neman mafita fiye da komai idan ana cikin situation irin wannan.
Ai ba za ta rabu da kai ba. A yanzu a rayuwarka kana cikin wata gaba guda biyu ne, ko ka rayu ko kuma ka ɓata. Zaɓi ya rage gare ka.
Hello?
Kana ina ne?
Ina ruwanki da inda nake? Eh?
Ka tsaya ka saurare ni.
Na ce ina ruwanki da inda nake? Sharifa, kin zame min matsala a cikin rayuwata.
Abba, ka daina aibata ni.
Tunda kika shigo cikin rayuwata, kika buɗe wannan hatsabibin yaron ƙofa a cikin rayuwarmu, kika jefa ni a cikin matsala.
Ka yi haƙuri ka daina guduna.
Yau rana aurenmu, rana aurenmu, amma kin kunno mana wata masifar da bala'i.
Abba, ka zo mu gudu mu bar garin nan. Mu tafi inda za mu je mu rayu cikin aminci. Abba, ka daina guduna. Hello?
Me ya ce miki? Ba zai dawo ba ko?
Ya kashe wayar. Salma ya juya min baya. Abba ya juya min baya. Salma, ya zan yi ni kan a rayuwata?
Nan za mu yi kamar.
A nan sai za mu yi.
Salma, Ki faɗa min ya zan yi. Don Allah ki faɗa min ya zan yi don Allah.
Chinedu.
Al-Yusra Islamic Medicine tana ta kira. Don karɓar magani in dai an sha jinya tana warkewa.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Kamar yadda kuka sani, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal Services. Cibiyar da muke bada ingantattun magunguna a bisa bincike na littattafan addinin Musulunci da kuma research na kimiyya. Cibiyar mu ta Al-Yusra muna ƙara inganta muku magungunan mu domin samun sauƙi gurin karɓar su. Za ku iya ganawa da likitocinmu ta wa'annan lambobin.
Jume, hai tasha ta ji labari yanzu Al-Yusra.
A'a ko.
Hai tasha za ta tashi yanzu za ta kai ta.
Allah.
Hai tasha tashi wallahi tallahi maganinta da inganshi kuma da araha.
Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, ma'ana cutar HIV. Mun ƙara inganta muku magungunan mu wanda mutum zai yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci a warke da izinin Allah. Wannan shine maganin cuta mai karya garkuwar jiki wanda za ka yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci ka rabu da wannan laluran cikin ikon Allah. Kamar mu ɗora mutum kan maganin cutar HIV, muna gwaji mu gane adadin ƙarfinta a jikin mutum kafin mu ba shi magani ya yi amfani da shi. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani don gwada ƙarfin cutarka kafin mu ɗora kan maganin da ya dace. Kamar yadda kuka sani, ana bada kaso 50 gurin karɓar magani, daga baya idan mutum ya warke daga wannan lalura zai ciko mana raguwa a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma. Ina masu fama da matsalar ƙanƙancewar gaba ko kuma saurin inzali. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani wanda za mu gwada ku mu ɗora ku kan magani da izinin Allah. Masu fama da matsala ta istimna'i, over masturbation, wasa da al'aura domin biyawa kai buƙata. Wannan shine masturbation sachet wanda za a yi amfani da shi a samu waraka duk wani matsalolin da ka san ya haifar ma a jikinka, kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko kuma rauni gurin iyali, ku neme shi, ana samun dacewa da izinin Allah. Kada ku manta, cibiyar mu ta Al-Yusra har yanzu muna nan kan bakar mu na wajen yi wa mutum gwaji kyauta da izinin Allah kamar yadda kuka sani. Ina masu fama da matsalar rauni gurin iyali, ma'ana saurin inzali. Ina masu fama da matsalar tsinkewar mani, ma'ana low sperm count. Muku wannan ingantaccen maganin mai suna Low Sperm Booster. A cikin sati 2 yake aikinsa da izinin Allah. Ina masu fama da matsalar hepatitis type A ko type B ko type C, ko kuma masu fama da ciwon koda ko cutar asma. Masu fama da matsalar ulcer, ku yi ƙoƙari ku mallaki wannan sachet domin rabuwa da wannan lalurar ta ulcer da izinin Allah. Ina masu fama da matsaloli wanda bai san me yake damun su ba. Kamar yadda kuka sani, cibiyar mu ta Al-Yusra ba ma tsawalawa duk wanda ya zo neman taimakon magani. Za ku samu babban ofishin mu a cikin garin Kano, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Sokoto, za ku iya samun mu a ƙasar Nijar, Maradi da cikin birnin Niamey. A ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. A ƙasar Chadi za ku same mu cikin birnin N'Djamena. Haka zalika a ƙasar Kamaru za ku same mu cikin Garwa da cikin Duwala. A ƙasar Libya za ku same mu a cikin Tripoli da Misrata da Sabaha. Mutanen Saudi Arabia za ku iya samun mu a cikin garin Makka. Mutanen Algeria za ku same mu cikin Tamanrasset. Mutanen Togo, duk inda kuke a faɗin duniya, saƙonku zai isa hannunku cikin aminci da girmamawa.
Bar ƙofar gidan nan. Wuce, wuce, wuce kawai, bana son ganin ka na ma cikin out. Na lura dan ƙarya ne kai daga sama har ƙasa.
Haka kuke kiran samari ku zo nan gurin ku ta tatile su. Kuna cin kuɗin su. Ai da gangan na zo nan.
Kai Bello, ko dai ka sarrafa matarka ko kuma mai mata garan bawul a cikin wannan gida.
Wallahi ƙarya kike, gidan nan babu ƙazanta, ba a mana ƙazanta a gidan nan sai da kika zo gidan nan.
Akwai mace a gidan nan ko?
Akwai mace mana. Akwai mace a cikin gidan nan, gaki Hajjaju.
Kai gara ɓarawo da kai.
No sir, I look like agwaluma? No sir, very smart.
Me zaka ce min? Ka sa na mama dangi na duka ƙarya? Yanzu me zan je in ce musu eh?
Ki gaya musu gaskiya. Ƙarya ba kyau, ki gaya musu gaskiya. Menene dalilin da yasa na ɗauko ki daga wancan garin na dawo da ke nan?
Duniya mai yawan sirrika, gidanta mai yawan ƙofofi, kowace ƙofa da sirrin da ta sakaye, sai dai kash, farashin yarda Ya harba sama.
Gidan duniya.
Ni za ka mara? Ni za ka mara? Za ka ga abin da zai faru. Za ka ga abin da zai faru. Za ka ga abin da zai
Na baka 48 hours kai eliminating wannan subject. Idan kuma baka iya ba, zan kira Felix.
Ya ba da hotonka da tsabar kuɗi ₦200,000. Saboda haka kai abin da ya dace.
Gidan duniya.
Yaro baya ɗaukan yaro. Ga wani yaro ya rungumo kaya. Kuɗi ba su ne komai ba, amma wasu kan aikata komai su ba da kowa har kawunansu a kan naira.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mun tare ka cuce ni. Ka ci amana ta wallahi. Yanzu irin abubuwan da kake aikatawa kenan?
Kar ki manta fa ni faɗan siyasa ne, kowane kare da doki. In dai a maza mata yake, yana da yancin da zai kira ni a duk lokacin da ya ga dama.
Gidan duniya, rikita-rikita, ɗan waken zagaye, cin amana, maƙarƙashiya da dai sauransu. Gidan duniya.
Ke dalla dakata, dalla dakata, na san ki ne? Na san ki ne daga ina kika fito, daga can kusurwa ko daga nan?
To ai ni mijina soja ne, kuma ba zama yake ba, idan yayi tafiya sai wata 6.
Kai ne makaryaci macuci ba, wanda bai san darajar aure ba, wanda yake tara mata a guest house?
Ɗaukar nauyi, shiryawa Nuruddin Isiyaku Daza, ɗan jarida abokin kowa. Mataimakin mai shiryawa Alhaji Musa na Malam Bolle. Labari Baba Ganamina, mataimakin mai bada umarni Mustapha M. Sharif.
Ya ta ce kuma ta ga min da cewa kai ne kai mata ciki.
Na yi mata ciki?
Kai mata ciki.
Ita ta gaya maka?
Ita ta gaya min.
To waye ya mata? Ya aka kana mijinta baka san waye ya mata ciki ba?
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi. La hawla wala quwwata.
Rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya ta mai kaya.
Bada umarni Iliyasu Abdulmuminu Tantiri.
Gidan duniya. Gidan duniya. Gidan duniya.
Za a saki shirin ne a ranar Lahadi 18 ga watan Janairun shekara ta 2026 a YouTube channel mai suna Daza TV da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Sannan za a saki a gidan talabijin na Saira Movies da misalin ƙarfe 9 na dare. Shirin zai kuma ci gaba da zuwa muku a dukkanin ranar Lahadi da misalin ƙarfe 8:30 na dare a Daza TV, sannan ƙarfe 9 na dare a Saira Movies. Gidan duniya.